Tun a yanzu sabon gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya fara shan zagi ga mutanen da ke jihar Kano, inda aka ji suna cewa wannan ai asara ce, jakin gwamna daman sai jaki. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin irin abin da al'umma suke faɗa akan sabon gwamna. Amma kafin nan, kada ka manta, idan wannan ɗin ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. Al'ummar da ke jihar Kano sun ƙara fisata, sun ɗau zafi, inda aka ji suna cewa jakin gwamna sai jaki. Tabbas Dauda Kahutu Rarara ya faɗi gaskiya da ya ce wa Abba Kabir Yusuf jakin gwamna, cewar wasu mutane da ke jihar Kano. A yanzu yanzu dai al'umma da dama sun fisata, sun ɗau zafi, inda kuwa suke cewa dole fa sai kotun musulunci ta sauke Abba Kabir Yusuf daga matsayin gwamna, ta bawa Nasir Yusuf Gawuna. A yanzu yanzu dai Abba Kabir Yusuf ya shiga tsilla-tsilla, inda aka samu wani rahoto da yake fitowa kuma wanda yake nuni akan Abba Gida Gida ya ba wa al'ummar da ke jihar Kano haƙuri, inda kuwa ya ɗauki alƙawari kan cewa ba zai ƙara rushe komai a jihar Kano ba, kuma ba zai ƙara rushe kadarorin da ke Kano ba. Cewar Abba Gida Gida. A yanzu yanzu dai jama'a da dama sun ce in dai aka ji ya ce zai rushe wani waje, wato mun fusata kuma mun fita zanga-zanga. Cewar wasu mutane da ke jihar Kano. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ɗin ya kasance shi ne zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa.